A tsakanin goro zuwa mari ne dai ake kashe nace bisa wani rahoto na hukumar lamunin ta duniya IMF. Rahoton kuma da ke faɗin kaso 2 a cikin 100 na ɗaukacin tattalin arzikin tarayyar Najeriya ya ɓatan dabo a gwamnatin da ke kan mulki cikin ƙasar a halin yanzu. Sama da tiriliyan 8 na naira ta ƙasar ne dai IMF ɗin ta ce mahukuntan tarayyar Najeriya sun kashe ba tare da ɗora su bisa kasafin kuɗin ƙasa da ke zaman ƙa'idar kisan kuɗi a tarayyar Najeriya ba. Abin kuma da ya ɗauki hankali cikin gidan adawa ta ƙasar, da madugu na adawa tarayyar Najeriya Atiku Abubakar yake faɗin a bincika. Atikun da ya zargi shugaba Tinubu da ƙoƙarin wasosa da dukiyar al'umma a ƙoƙarin cika burin komawa bisa gado na mulki na ƙasa. Abdulrashid Shehu da na zaman kakaki na Atiku Abubakar.
Akwai sahihan bayanai daga Babban Bankin Lamuni na Duniya IMF da ya tabbatar da cewa an kashe waɗannan kuɗaɗe tiriliyan 8.8 ba tare da tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗe suna cikin kasafin kuɗi ba. Ga hukumomin bogi wanda ake zargin shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin tarayya Femi Gbajabiamila da wannan wato ma'aikatu na bogi da ake amfani da su ake zara irin waɗannan kuɗaɗe. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske wanda 'yan Najeriya ba su taɓa gani ko kuma ba su taɓa jin irin yanayi na cin hanci da rashawa ba. Abin da ya dame su shine ya za a yi su koma gwamnati karo na biyu.
Wasu su da dukiyar al'umma ko kan ƙoƙarin siyasa cikin batu na tattalin arziki. Tun dai masu mulkin tarayyar Najeriya suka zargi 'yan adawa na ƙasar da ƙoƙarin jirkita ɗaukaci na rahoton IMF ɗin. Wata sanarwar ma'aikatan kuɗin ƙasar da ta ce kisan kuɗin na zaman tanadi na tsarin doka da kuma aka aiwatar a bainar jama'a. Abdullahi Tanko dai na baiwa shugaba Tinubu shawara a harkar al'umma.
Ya kamata a ce sun fito da daga ina aka ɗauke su, wata ministry ce ko kuma daga wani account ne. Shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu accountant ne, ya san harkar sha'anin kuɗi kuma ya san doka. Ba yadda za a yi a saka hannu a cikin asusun Najeriya a ce ana kwasa kuɗi. Kundin tsarin mulkin ƙasa ya faɗi yadda za a kasafta kuɗi.
A yayin da ake da nisa zuwa ga babban zaɓe na ƙasar da yi. Sannan a hankali salo da tsari na kuɗi na gwamnatin ta Tinubu na ƙara bayyana a bayyana jama'a cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma ko bayan zargin kwashe dukiyar, wata ƙididdiga dai ta ce shugaba Tinubu ya rance abin da ya kai dala Amurka miliyan 1,000 har 11 daga banki na duniya kaɗai a shekaru 3 cikin mulkin nasa. Adadin kuma da ya ninka na gwamnatin da ya gada. Dr. Hamisu Ya'u dai yana zama ƙwarai a tattalin arziki da kuma ke faɗin da akwai jerin tambayoyin amsawa a bakuna na ƙasa cikin batun kisan kuɗi na gwamnatin ta Tinubu.
Ita wannan gwamnati gaskiya kaga ta cire subsidy, ga shi an ɗan sami hauhawan farashi saboda 'yan kwanakin nan da aka sami yaƙi tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila. Sannan ga haraji da yawa da gwamnati ta shigar da shi kuma ba su suka da take karɓowa. So ga akwai kuɗaɗe masu yawa kenan a ƙarƙashin gwamnati. Akwai wasu ma suna zargin cewa tunda wannan gwamnati ta zo bata aiwatar da kasafin kuɗi ba. Ba a ba ma 'yan kwangila kuɗinsu, ba a ba ma ministries, MDAs, to me aka yi da kuɗin?
Duk da ƙaro kuɗin shiga a ɓangarori da yawa, miliyoyi a cikin al'ummar tarayyar Najeriya suna da nisa cikin ruwa na talauci, a wani abu da ke nuna alamu na tattalin arzikin da ke cikin ruɗani. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.